Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. A yau muna an bakoncin Honorable Alaramma Buhari Sani, wanda aka fi sani da Salisa. Kuma wannan shiri na wannan gidan TV na Bahsan TV shiri ne wanda aka kirkiro da shi na harshen ka alƙalinka. Kuma ni mai gabatarwa a cikin wannan shiri sunana Yusuf Hashim. Malam Buhari, muna ma barka da zuwa.
To, muna godiya Malam Yusuf, barka da warhaka.
Gashi ka ziyarci wannan gidan TV.
Na'am.
Tambaya ta farko ita ce.
Na'am.
A jihar Zamfara.
Na'am.
Za mu iya ganin irin abubuwan da ke faruwa na siyasa, na sulhun da aka samu tsakanin ɓangaren tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar.
Na'am.
Da kuma gwamna mai ci yanzu Honorable Bello Muhammad Matawalle.
Na'am.
A matsayinka matashi kuma ɗan siyasa gwagwarmaya kuma ɗalibin ilimi kuma malami.
Almajiri.
Almajiri.
Na'am.
Me za ka ce game da wannan sulhu?
Eto, magana ta gaskiya, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko da ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu kuma raya mu akan addinin musulunci, kuma ya aza mu akan tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai godiya ga wannan gidan TV na Bahsan Online TV da ya bani wannan damar ta zantawa da ni akan waɗannan matsalolin. Alhamdulillah, mai girma ɗan jarida Yusuf Hashim ya yi magana game da wannan sulhu da an yi. To a gaskiyar lamari wannan sulhu da an yi, to ba wai sulhu bane an kai tsakani da Allah. Wannan abu wani abu ne wanda ake ce ma kowa iya ruwa ya fidda kansa. Bisa ga irin halin da muke ciki na wannan jiha ta Zamfara, na matsaloli na barayi da kuma matsaloli na tauyewar arziki da kuma lalacewar al'amurra na cikin jiha da kuma samun naƙasu akan kulawa da abun da ya shafi haƙi na rayuwar al'ummar jihar Zamfara. To wannan sulhu, kamar a kullum ina magana, mutane suna cewa ina yawan magana. To yana da kyau a ce mutum yana magana, magana ai magana ce, amma akwai magana mai amfani wadda addinance haƙi ne wanda Allah ya aza, wanda dole ne a gaye shi. Ita rayuwar duniya idan za ka yi mu'amala ko wace iri ne, ka yi imani da babu wani halitta wanda ke iya maka abin da Allah bai tsara maka a rayuwa ba. To bisa ga wannan, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su natsu su kwantar da hankalinsu akan wannan sulhu da ake cewa an yi. Tsakani da Allah, wannan sulhu ba sulhu ba ne, salo ne na zalunci da cin amanar al'umma da kuma tauye haƙoƙa da ya kamata a yi ma al'umma. Abin da nake so mutane su gane, mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi mulki mun gani, kuma mun gan shi lokacin da bai da mulki. Mai girma Dr. Mahmud Aliyu Shinkafi ya yi mulki mun gani, kuma mun gan shi lokacin da bai da mulki. Mai girma Dr. Abdulaziz Yari Shantiman Mafara ya yi mulki kuma mun gan shi, kuma mun ga lokacin da bai da mulki. Sannan akwai wasu waɗanda su kuma ba mulkin gwamna Allah ya ba su ba, Allah ya ba su wasu kujeri ƙanana, amma sun yi amfani da damar su kuma sun taimaki mutane, kamar irin Aminu Sanin Jaji da irin Sanata Kabiru Garba Marafa da sauransu. To waɗannan mutane da ni ambata yanzu, mun kallace su kuma mun dibi halayensu da ɗabi'unsu da mu'amalarsu. Mutane ne waɗanda sun kamanta bakin gwargwado, kuma mutane ne waɗanda sun san ciwon al'umma kuma sun san ciwon yaren da ke bibiyar su a cikin harkokin siyasa. Kasancewar abin da nake so mutane su gane, abin da an mulki na siyasa, idan Allah ya baka dama ka kasance mutum ne mai son ci gaban al'umma da kuma ya za a yi abin da za ka bar shi a matsayin sadakatin jariya ga al'umma ko bayan baka duniya, kuma ka taimaki na tare da kaiya, saboda demokuraɗiyya ce kuma abu ne na kasuwa. Siyasa kasuwanci ce. A cikin kasuwanci kana iya taimakon addininka, a cikin kasuwanci kana iya taimakon al'umma daban-daban. To amma a gaskiya waɗannan mutane bakin gwargwado suna ƙoƙari sosai wurin taimakon al'ummarsu, saɓanin shi wanga shugaba da Allah ya jarabe mu. Mai girma gwamna Dr. Bello Ahmad Matawallen Maradun, Dr. Muhammad Bello Muhammad Maradun, Mai girma gwamna wanda ke ci yanzu, tsakani da Allah, al'ummar jihar Zamfara, ina son mu diba wani abu mu gani da kyau. Mai girma gwamna, tsakani da Allah, da'ifi ne, yana da rauni sosai a rayuwarsa. Don ina tsammanin irin abubuwan da Matawalle ke aiwatarwa na rayuwa ta, idan an ka ce ka yi adalci ba wai son kai ba ko an baka wani mukami, kai ka san mai girma gwamna ko gidansa da yaran da a gidansa da jama'ar da ke ƙofar gidansa, wallahi bai iya control ɗinsu ya kula da su ya ba su haƙuƙan da suka dace a kai ne. To balle ma al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Na farko, abin da nake so mutane su fahimce ni a cikin wannan bayani nawa, a kowane tsohon gwamna da kowane ɗan takara da kowane mai dama yana ƙoƙarin ya taimaki yara ne ko kuma ya saman ma yara ne haƙoƙansu. Amma wallahi shi mai girma gwamna gaba ɗaya wannan ba shi ba ne tsarinsa, saboda yana da son kai, yana da abun da mutane abba su fahimce shi ba. Ni tsakani da Allah na san mai girma gwamna tun 2011, tun 2015 mun yi ma'amala da shi. Yanzu haka akwai wani alkawali da wata magana da mun kai da mai girma gwamna, da zan gaye shi a nan a media, to da mutane za su yi Allah wadda da mulkin da Matawalle yake a wannan jiha ta Zamfara. To bisa ga wannan nake kira ga al'ummar jihar Zamfara, ku ɗauki wannan sulhu a matsayin an shirya shi ne don yaudara, don a ɓatan da mutane lissahin su, don Matawalle ya nemi wannan sulhu ne wallahi don ya ci zaɓe. Matawalle bai nemi a yi wannan sulhu ba don wai al'umma ko don maslaha ga al'umma. In maslaha ne ga al'umma, me yasa tun inda an ka fito har zuwa yau Matawalle bai taɓa neman jama'a a yi sulhu ba tsakani da Allah? Sannan mutane masu mukami wanda tare da Matawalle, babu wani wanda ke iya gaya Matawalle gaskiya. Kowa ya zama dan fada, dan maula. Abinda wani yake tsoro a ce an kore shi ga aiki ne, ko an hana mai wani abu na rayuwa, ko gwamna ya kore shi. To ina son jama'a ku sani, wallahi lokaci ne. Yanzu ina Yarima? Duk da Yarima shi ya yi abu ma mai kyau, don ƙarshe ne ma ya yi kyau. Yanzu ina Mamuda? Ina Shehi? Wanda misali yanzu jihar Zamfara babu dattijo gidan siyasa irin Abdulaziz Yari Abubakar. Saboda ni yanzu misali na yi da na sanin bin Matawalle a matsayin shugaba ko a matsayin jagora a siyasance, wanda yau na san da a ce shehi ne ni bi irin ni bi Matawalle, to na san da shehi zai san mutunci na, kuma zan iya gaya ma shehi gaskiya, in ba shi shawara kuma ya taimaki al'umma, kuma ya karkata ga wani abu na jihadi a cikin jihar Zamfara. To don haka jama'a, ina son kowa ya hankalta, kada mu damu da wai an yi sulhu da mi da mi. Jama'a, kada wanda ya yi fati, mu yi mutane na cikin fatin. Kana iya zaɓen Marafa, ko ka zaɓi Aminu Sanin Jaji, ko ka zaɓi Abdulaziz Yari Abubakar a sanata ko a reps ko a majalisar jiha, ka zaɓi wanda ya cancanta. Amma zaɓen gwamna mu yi Dauda. Tsakani da Allah, mutane za su gana yin magana Dauda, ban da wata alaƙa da Dauda. Ni ina siyasa ne don kishin al'umma, don ceto jihar Zamfara irin mawuyacin halin da mun ka faɗa da muke ciki. Don haka nake kira ga al'umma da mu kula, mu hankalta. Matawalle wallahi bai iya komi. Yanzu ba mu san kowa an Matawalle ba, wallahi sai ya koma mulki. Wallahi waɗanga da kun ka gani ya jawo, ya fahimci su ne matsala ta, ya fahimci in ba da su ba bai iya cin zaɓe. To don haka nan ya jawo su domin ya zo ya yi amfani da suwa ya ci zaɓe. Kuma wallahi ku rubuta ku aje, da shi Ahmad Sani Yariman Bakura da Abdulaziz Yari Abubakar da Mahmud Aliyu Shinkafi da dukkanin sauran waɗanda sun kai maja an kai wanga sulhun, wallahi Matawalle ya koma ba wai ma su gan shi ba, wayar su ma ba zai ɗauka ba. To don haka a taƙaice jama'a, ina kira gare ku, akwai wasu mutane na nan waɗanda su kuɗa ma 'yan hwada ne, 'yan bini ne kashamiya, irin su Wambai mai APGA, Dr. Abdullahi Sani Abdullahi Shinkahi, Wambai mai APGA. Su kullun tunaninsu ya za a yi su har kisa Matawalle, saboda Matawalle abin tausayi ne. Wallahi Matawalle ko da yaro dan shekara 2 ce Matawalle nan za a yi na amaita, Matawalle wallahi can yayi. Saboda Matawalle shi ga sun mai da shi jani talau, saboda ba su iya gaya mai gaskiya.
Malam Buhari, zan dawo da kai baya.
Na'am.
Kamar yadda bayanin da kai na cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara bai taimaki al'umma ba.
Na'am. Na'am.
Amma mun ga kuma irin wannan gwamnatin ba a taɓa samun gwamnan da ya ba matasa mukamai ba tun daga SA, SSA da sauransu.
Na'am. Alhamdulillah.
Kuma mun ga irin commissioners wayanda ba kowa ba ne ba.
Na'am.
Amma shi mai girma gwamna ya jawo su, ya masu appointment.
Na'am. Alhamdulillah.
Za ka ce game da wannan?
To ka tabo inda misali ya kamata ma a ce na fara magana. Mai girma gwamna ya ba da SSA da SA ƙanana barkatai da yawa. To kuma wanga abu da mutum ya yi, tsakani da Allah, ba wai ya yi shi ba ne don Allah ko don ci gaban al'umma, da manufa an kai shi. Abin da yasa nace da manufa an kai shi, mutane ba su gane duk waɗanga maganganun. Wallahi sai yau Allah ya jarabe mu da Matawalle ya zarce zaɓe.
Za a gane da manufa su.
Suna ina yanzu?
Yanzu abin da ake ciki, shi Matawalle ya yi su ne don biyan buƙata, don ya ɗauki mutanen Santarar Kaji, an nuna mai matasanmu ba ruwansu da neman ilimi, ba su damu da sana'a ba, abin da kawai suke so a kama ba su kuɗaɗe ko a je an masa wani appointment. To don haka sai amfani da wannan dama, ya riga ya calculation, ya gani yanki ne bai da jama'a, nan yankin bai da jama'a, to sai ya ga bare ya zo Santaral ya riƙe matasan Santaral, su ne za su kawo mai rubuce-rubuce, suna bacin mutane ko suna kare gwamnati, ba su bari a gaya gaskiya akan gwamnati, ko ba su iya gaya ma gwamnati gaskiya. Zai mai da su ne da ƙarshe kuma zai bata musu rayuwa. Dan kowane lokaci yanzu ina gaya muku, daga nan kafin zaɓe za ku ji gwamna ya ba da sanarwar duk wani SSA da SA da wani DG duk an saukar da su ba. Da ƙarshe idan an saukar da su, za ana iya musu alƙawalin da an koma za a mai da su, kuma labari ne. Wallahi Matawalle yana cin zaɓe, abinda kawai zai yi, zai ci gaba da investment ne, ko da ma ɗan kasuwa ne. Mutane su yi tunane, su yi tariyar baya. Mutumin nan ya yi reps, sannan mun ga abin da yi, sannan mutumin nan mu sani an ce zai gyaru, to ya dawo kuma ana ganin zai gyaru, kuma ya ƙara lalacewa fiye da yadda ake tunani. Don haka magana SSA da kake magana, ni suna bani tausayi. Sannan kuma da manufa Matawalle yake wannan abun. Sannan wanda misali ma wani lokaci biyan nasu yana rawa, sai a zo wata ya kare yau a ce failed transaction, a ce menene, a ce an canza mun ga account number, wanda misali mu mun sayar abu yake. Saboda shi Matawalle da CA da alert payment da ake yi da wasu abubuwa da ya kamata haƙuƙa na ministry, Matawalle gaba ɗaya waɗannan kuɗaɗen suna nan, su ne yake tarawa yana kai ma uwar jam'iyya, yana ƙoƙari ya za a iya tara kuɗi duk dai hanyar da zai bi, duk wanda za a ba wani abu ya ɗan lasa domin ya dawo ya mai mubaya'a ko ya yi tahiya ta yi ko kuma ya taimake shi akan abin da ke ciki. Sannan maganar kai na kwamishinoni, in ba irin su Sufiyanu ya guda ba da irin su Espower Dambo, wa akwai kwamishina ta Zamfara? Sauran ai duk dai misali masu tsaron ofis ne. Tunda misali akwai wani kwamishina kana iya gani ne, wallahi kana iya gani ne ₦5,000 ka yi magana da shi ya ce wallahi bai da ita, saboda albashin ma nashi an yanke, ba ainihin albashin da ya kamata a bashi ba ne wanda ya kamata a bashi. Sannan babu CA, babu abun da yake samu in ba wannan albashin ba.
Shin wannan manganu da yake yi, kaga mu komai muna auna shi.
Na'am. Na'am. Eh, tabbas.
Kuma masu kallon mu da bibiyan mu suna auna abu.
Wallahi tabbas.
Wannan hasashe ne kake yi koko ya faru koko zai faru nan gaba ne?
Hasashe, akwai wanda nake hasashe, sannan akwai abubuwan da ke faruwa. Ka gane ai akwai durusun wa ibar cikin wannan tafiya, ka fahimce ni? Sannan ai inna fi zalika al-aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Akwai ayoyi daban-daban waɗanda ya kamata mutane su fahimci wane ne Matawalle. Alƙawalukan da Matawalle nawa ne? Ka ina mai son in gaya ma, Matawalle bai taɓa alƙawali da su ne ya cika ba, sai dai ya yi shi don ya samu sa'a ka amince mai. Ina son don Allah kai a matsayinka na ɗan jarida wanda ke bibiyar abubuwa, ka kawo min abubuwa na ci gaban al'umma ko na ɗawainiya ga al'umma wanda Matawalle alƙawari ya cika su.
Ba ga government house ba an gina ba?
A to government house ma ai wannan da manufa ce. Waye ba aikin government house?
Ga majalisa.
Amma wannan duk lissahi nashi ne, wannan aikin Matawalle shi kai.
Ga shopping malls ana yi.
Wallahi wannan duk lissahi ne na nashi, wannan shi ka amfana da shi da yara ne.
Farida na ita ma ana yi.
Asibitin Farida an dai zagaye, asibitin Farida an zagaye, don mu da ma an bata haka nan al'umma suna kwantawa na jinya. Abubuwa ne wani a Gusau ta wannan labari ne da magana filin jirgin sama, duk abubuwan gana Matawalle ya zano, tsakani da Allah Matawalle na san bai iya kare su, ni na sani, saboda na san kowa an Matawalle yana da rauni ne, kuma ni yana bani tausayi wallahi, saboda Matawalle yana son abubuwa ga rayuwa ce, amma son kai ne ya kana shi abubuwan ci gaba jihar Zamfara. Matawalle mutum ne wanda yana da son kai. Matawalle in dai shi kadai zai ji daɗi ya huta, wallahi kowa ya mutu, babu ruwa ne wallahi. In dai shi dai yanzu zai hita, wallahi yau da Matawalle ya san ko bai sulhu ba yana iya cin gwamna ne shi dai kowa ya faɗa, wallahi bai damuwa. Sannan in ka diba yanzu abin da lissafin da ya buga kenan, tunda misali in ba haka nan ba ne yanzu misali baka mamakin gwamna zai koma APC ya rantsuwa da suwa ya musu alƙawari, amma da mini bai ma kira su ba, kawai Matawalle ya ce ya amince kujera ce kawai duk wanda za a sa ji a sa. Ka fahimci wanga bayanin? Don haka a da ƙarshe ni abin da nake so mutane su fahimta, mu 'yan jiha ne kuma 'yan cikin jiha ne, sannan mu duk abin da muke muna ne tsakaninmu da Allah, ba mu tsoron kowa sai Allah. Ba mu tsoron wai a mana barazanar za a turo a sare mu ko a turo a kama mu ko a kai mu gidan yari. Mu wannan in dai wurin ganin gaskiya ne, wallahi babu ruwan ba mu damuwa da wannan, saboda rayuwa ce. Yanzu ana iya cewa ma yanzu gobe ma na tahi ban donate. To me zai hana damar da Allah ya bani da lokacin da Allah ya bani in ga gaskiya, in tofa albarkacin baki na al'umma su fahimta? Al'ummar jihar Zamfara suna buƙatar bayani saboda sun waye, ba a ƙara yaudar su.
To a taƙaice ka ji wannan bayani da na baka wannan ansa.
To Malam Buhari, muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu.
Na'am.
Abu na ƙarshe shine, a matsayinka ɗan jihar Zamfara kuma ɗan kishin jihar Zamfara,
Na'am. Na'am.
shi mai girma gwamna ya bayyana ma al'umma cewa dalilin komawa ko kuma ya jawo su Marafa, Sanata Marafa da tsohon gwamna shi Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, ba don kuma ba don wayannan matsalolin da ke faruwa na matsalar tsaro da ne sauran wasu abubuwa da suka ɓaɓɓare. Once ya kasance ba kai ba haɗe yake ba, to ba za a samu abin da ake so ba. Yana ɗaya ga cikin abin da ya sa ya ruga ya ce duk wani abin da kowa ke ji to ya saukar da shi, ba don kowa, don a ciyar da jihar Zamfara a zauna lahiya. Batun a zanki suka wancan da adawa siyasa, wane ya yi kaza ko wane ya kai kaza ko a kai hari can kaza wane ya ce, to an ka samu wannan haɗin kai zaka ga babu zai mulkin shi yadda ya dace. A wannan ya muna bayani kuma haka ya yi bayani, amma kai ka zo da kuma wani sabon abu, menene sirrin da ƙarshe?
Ito alhamdulillah, kamar yadda Allah ya sa, Allah subhanahu wataala ya sa kana da fahimta daga cikin jawabai na, kuma kana min tambayoyin da ya kamata ƙarin haske a kansu. Wagga magana da shi gwamna ya gayi, dole gwamna ya nemi abin da zai kare kai ne. Dole, saboda Matawalle na gaya muku da'ifi ne, yana da rauni. Matawalle yana cikin jarabawa, illa mu bi shi da addu'a. Mai girma gwamna Matawalle, ko da Allah ya bashi mulki, wallahi ya anshi mulkin ne da zimma da ɗabi'u da aƙidu kyakkyawa, amma da ƙarshe saboda son zuciya nashi, wallahi duk sai ya lalace.
Kana ganin ba mashawarta ba ne?
Wallahi Matawalle ni gaya ma.
Shawara, an ce yana shawara.
Matawalle Wallahi ba kowa ya kasa shawara ce ba. Waɗanda ya kamata su ba shawara, wallahi ba su ba shawara. Abinda kullum suka nuna mai daidai yake, duk wanda yayi haka na daidai. Sannan magana wai Matawalle yayi bayani akan wai don samun zaman lafiya ya je nemi sulhu, wannan magana ba gaskiya ba ce. Wannan magana ko ni ban gaya ma ita ba, ko ban gaya ma al'ummar jihar Zamfara ba, za su fahimci ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne, shekara yau cikin ta uku muke ana kashe mutane ko ana banna ƙauyuka, amma Matawalle bai tashi neman sulhu ba sai yanzu ana gab da ɗaya takara. In gaskiya ne, tuntuni ya kamata a ce mai girma gwamna ya je ya zubar da ƙawawa ne ƙasa, inda gaskiya kai in yana yi ne don al'umma. Wallahi ina gaya ma magana ba gaskiya ba ce. Mai girma gwamna ya yi wannan abu don dai kawai ya ci zaɓe. Kuma ina mai tabbata maka, in sha Ar-Rahman, in muna da rai rabo, Allahu azza wa jalla, in sha Ar-Rahman, Dauda Lawal da shi zai ashe wannan mulki 2023 in Allah ya so ya da. Ko da ƙarfe 12 na rana ke yi, Matawalle ya faɗa zaɓe in Allah ya so ya da. Ko mu addu'a da muke da ƙarshe, Ubangiji Allah ka sa Matawalle bacci da kwana sai an ce ya faɗa ta da shi, a ce mai faɗa zaɓe. Mu shi ne a gurin mu, saboda muna neman Allah ya taimake mu, muna nan kuma mun nema wurin Allah. Shi ya dogara ga wasu ko su taimaka mai, su riƙa mai ya koma. To mu ba mu neman komi, muna neman komi wurin Ubangiji Allah nan shi ke bayarwa, Allah kuma shi zai ba mu insha Ar-Rahman.
To da ƙarshe, mai fata ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To abin da ke fata na ga al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da yasa nake godiya ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya muna ni'ima na mun fahimci halin da ake ciki, kuma mun fahimci abubuwan da sun ka faru kwanakin ga na wannan sulhu. Kuma al'umma in kana zagaye lungu-lungu, zaka ji kowa na tofa albarkacin bakinsa, kuma kowa na cewa da yadda Allah, Allah baya zalunci, kuma Allah baya angaje, kuma Allah bai goyon bayan azzalumi ko zalunci. To al'umma suna cewa insha Ar-Rahmanu 2023 to ba za su yi APC ba saboda mai girma gwamnati a cikinta, za su yi PDP, kuma za su zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan insha Ar-Rahmanu shine zaɓin mu. Na farko, mutum ne mai ilimi na boko da na addini, wanda zai iya biya mu ɗiyan mu kuɗin jarabawa ne ko da WAEC, ba wanda za mu zaɓa ba wanda shi bai ma san muhimmancin karatun ba, saboda ba shi a gare ba da yawa. Kun fahimce ni? Don haka al'umma jihar Zamfara, ina muku fatan alkhairi, kuma a matsayina na ɗan ɗa da kuma ƙanne, ni kanan ku ne, ɗan ɗanku, kuma almajiri ɗalibi Alaramma Bukhari Sani Salisa, ina muku fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala albarka alqur'ani mai girma, daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da wamame, Allah ya kawo mana natsuwa, Allah ka ɗebe mana jin tsoro wurin neman canjin da muke nema, Allah ya ba mu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.